Babban abin da suka fi ɗaukan hankali a jikinta shine tana da kyawawan idanu da kuma kyawun diri kamar yadda sauran kyawawan mata suke da shi. Sannan gidansu matsakaita ne, ba masu ƙarfi ba ne kuma ba matalauta ba. Mamansu ita kaɗai ce a wajen babansu, su biyar ne mamansu ta haifa. Fasilat ita ce ta biyu, kuma ita kaɗai ce mace ta taso a cikin gayu tun tana yarinya har girmanta. Mamanta cikin gyara ta take, da yake ita kaɗai ce ta haifa mace. Yayanta sunansa Umar, sai ita, sai Abulkairi, sai Ishak, sai Auta Mubarak. Babansu mai son karatu ne sam, bai son wasa da ilimi. Ta sauke Ƙur'ani kuma ta gama sakandire, sai dai mamansu ta ƙi yarda ta wuce makarantar gaba da sakandire, wai sanadin lalacewar yawancin 'yan mata kenan. Babanta Alhaji Ma'aruf ya yi iyakar yinsa, amma Ummi ta ƙi, wai sai dai ta bari sai ta yi aure, sannan idan mijinta ya ba ta dama sai ta ci gaba da karatu daga inda ta tsaya. Yanzu haka Fasilar ba ta zuwa ko ina sai Islamiyya, shi ma sai weekend. Duk aikin gidansu ita ce take yin shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ba ta da hutu ko kaɗan. Ta ƙware matuƙa wurin sanwa, sannan ƙwararriya ce wurin gyaran jiki, saboda abin da mamanta da ta koya kenan. Ta kuma koya mata duk irin ayyukan da take yi a gida na yau da kullum. Kullum Ummi 'yar shekara 30 take, saboda ba ta wasa da gyara kanta, duk abin da ya shafi gyara ko abinci ko kwalliya. Wannan ya sa babansu ya kasa yi mata kishiya, don ko kallon mace baya iya yi, don ya san in ya je gida tashin hankali ya haɗu da shi ɓari da ɓari. Har mazan gidan su ma ba su yawaice yawan kallace-kallace ba ko kuma yawace-yawace, unlike other houses da namiji sai ma ya kwana baya gida. Suko duk abun da ƙarfe 10 ta yi a cikin gida take musu, kowanne irin lokaci ko kuma ina ne mutum ya kasance a daidai wannan lokaci. Fasilar ma ba mummuna ba ce bare a ce shi yasa ba ta da saurayi, kawai Allah ne bai kawo ba. Har yau ba wanda ya taɓa tunkararta da kalmar so. Wannan ya yi matuƙar damun umminta, saboda ita burinta ta ga ‘yarta a cikin ɗakin aurenta lami lafiya, kuma shine burin kowace uwa akan ‘yarta. Shi ko Abba ba abin da yake damunsa, cewa ya yi komi lokaci ne. Ita ma Fasilat abun baya damunta sosai, amma tana da buri a soyayya. Yadda take fara fari take so ta aura. Tana da ƙiba, to mijin da za ta aura tana so ya zama siriri dogo. Tana masifar son saje a fuskar namiji. Ya zama dole mijinta wanda take so ta aura ya zama jarumi ne mai ƙarfin zuciya, kuma sannan ya zama yana da rufin asiri da ilimi. To shine mijin aurenta kuma shine burinta, so burin da take so ta aura. Dama takan zauna da mamanta su ɗan tattauna akan batu irin na aure. Ita dai Fasilat abin mamaki yake bata, gani take mamanta ba ta yarda da tarbiyyar da ta bata ba, ko kuma ta gaji da ganinta a kusa da ita, shi yasa koyaushe take kawo mata batun aure. Yau sun gama cin abincin rana ita da umminta, saboda tare suke cin abinci. Ummi ta kalle ta ta ce, "Fasilat, Allah ya baki miji na gari, ki tafiyarki ki huta. Kullum addu'ar da nake yi muki kenan, ba dare ba rana." Fasilat ba ta san lokacin da hawaye suka fara zubowa a cikin idanunta ba. Ta sa bayan hannunta ta goge. Ummi na ta kallonta da mamaki. Fasilat ta ce, "Ummi, shin akwai ranar da za ta zo ta koma baki maganar aure na ba kuwa? Shin Ummi, kin gaji da gani na ne ko kuma?"
Koko ne kaɗai ce wadda ta kai waɗannan shekaru a gidan iyayenta? Ummi, tun ba na sa komai a raina har na fara zargin ko dai baki yarda da irin tarbiyyar da ki bani bace. Kallon mamaki kawai Ummi ke binta da shi, ta ce, "Haba Fasilat, burin kowace uwa ce ta ga 'yarta a ɗakin mijinta. Na san kin yi iya ƙoƙari cif cif, kuma duk lokacin da na je waje tunanina yadda zan dawo gida in same ki cikin lami lafiya. Ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki, na san halinki, ba wai ina faɗa ba ne don ranki ya ɓaci. Abin da ke gabana kenan, ban da mace sai dukanku ina alfahari da ku, kuma kullum ana yabon yarana. Don haka ki daina zubar da hawayenki, kin ji 'yata." Wannan ya kai matuƙar abin mamaki da kuma abin tausayi lokacin da ita Fasilar take zubar da hawaye a gaban mahaifiyarta, ta jawo ta a kan ƙafarta, hawaye Fasila ta share. Ita fa bacin rai yake damunta. Nan take yadda take ji a cikin zuciyarta, ai bata ƙi ta yi ta zama a gidansu ba. To, sha'awa ta yi mata yawa, so da dama tana yawan mafarke-mafarkai, kuma ɗakinta ba toilet a ciki, tsakanin ɗakinta da na Ummi toilet yake, sai can farkon shigowa gidan ɗakunansu. Ya Umar suke suma da toilet tsakiyarsu, ko Abba tsakaninsu da umminta, da falo da toilet. Da kuma wasu lokuta takan fito tun kafin sallar asuba take tallabawa ta yi wanka inda ta yi idan ta san ta yi mafarki. San bata san Ummi ta sani ba. Shin shine dalilin da yasa take ƙara son aurar da ita, don ita ma Ummi haka take da yawan shawarce-shawarce, bare ita kanta Fasilat tana da girman jiki tun tana ƙarama. Tana yi mata sha'awar ta ganta a ɗakin mijinta, musamman yadda take da saurin jiki da kuma yanayin girman jiki. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya maki albarka Fasilat, duk aikace-aikacen gidan nan ke kaɗai ke yin shi, kin hana ni komi, ni har tausayin ki ma nake yi." Abubakar ne ya shigo a gajiye, ya dawo daga sukul, yana shigowa ya ji yadda Ummi ke sa wa Fasilat albarka. Ya zauna tare da faɗin, "Wallahi Ummi ba mu yadda ba, kullum Fasilat kaɗai kike sa wa albarka, mu ko ba ruwanki da mu. Allah ina tunanin rabon da ki sa min albarka tun kan kiyaye ni." Da Fasilat da Ummi suka fashe da dariya, Ummi ta ce, "Abul, ina yi muku kuma ko ban bayyana ba, kai ma Allah ya maka albarka da su ga baki ɗaya." Ya ce, "Amin Ummina. Fasilat, me kika faɗa yau?" Ta ce, "Ai fa new student in university, abin da baka so aka yi, ɗan wake da socks." Ya ce, "Na shiga uku ni Abul Ummi, ya za ku yi da ni? Wallahi na kusa ƙarasawa lahira, saura ƙiris in ba ku taimaka min ba, idawa zan yi gaba ɗaya." Suka babbake da dariya. Fasilat ta ce, "Ka tashi ka buɗe ka shiga kicin akwai." Ya ce, "Please and please Fasila, do help me." Ta ce, "Na ɗin." Ya taɓa fuskarsa, "Ni dai dama na san yaya baki so na ko kaɗan." Ya miƙe tsaye. Ummi da ke take dariya ta ce, "Ita ko ke son ka, don ita ne take taimaka maka kullum wajen dafa abinci, rice and beans sai ka ci da socks ɗinka." Ya saka hannu biyu a ƙirji ya sauke ajiyar zuciya. "Yaya Allah ya bani abin da zan yi muku domin in rama muku. Ina son ki kamar yadda nake son raina. Ummi ta ce, je ka dai ka ci abincinka ka huta tukunna. Ya juya ya tafi da sauri. Ita ko Fasilat ta miƙe tsaye. Ummi ta ce, sai ina kenan? Ta ce, wanka zan yi Ummi, kafin maraice in fito in ɗora muku dina. Ummi ta ce, ba ki gajiya da wanka Fasilat? To za ki ga dilka saman windon toilet ki ɗanyi kafin wanka. Ta ce, to Ummi na. Kash! Mun so mu ci gaba da kawo muku wannan labari domin mu san inda abubuwa za su kasance, amma lokaci ya yi halinsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ku ji irin abubuwan da yake kasancewa a cikin wannan gida.